Ya ku 'yan siyasa, ina muku nasiha ga wani hadisi da Imam Ahmad ya fitar da shi. Inna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala yana jarraba ba akan abin da ya bashi. Ko iga dama i baka zaɓen ka ci zaɓen sai ya jarrabe ka. Ko in ya ga dama ya hana ka zaɓen shi ma yin sa ne, baiwarsa ce, sai ya jarrabe ka. Sai manzo Allah ya ce famar rabiya bima kasama Allah lahu. Duk wanda yake yarda da abin da Allah ya kasa ya bashi, ya yarda ya ci zaɓen ko ya yarda da faduwar, barakallahu lahu fihi wa wasa'ahu, sai Allah ya sa masa albarka abin yalwata shi. Ko faduwar kai ka yarda, Allah sai manzo Allah ce Allah zai sa maka albarka, zai yalwata ka. An gaya ma samun abin da ake so kaɗai ta hanyar ka samu mulki ne, ko an gaya ma samun mulki samun abin da ake so ne. In zaɓen ma ka faɗi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in dai kai imani da wannan magana tasa, Allah zai yalwata ka, zai sa maka albarka. Wa man lam yarda lam yubarik lahu. Duk wanda bai yarda da abin da Allah ya kaddara masa ba, musamman abin da muke magana gobe da duk ma komai, amma dai yanzu saboda magana gobe muke, lam yubarik lahu, Allah ba zai sa masa albarka ba. Ko ya ci zaɓen bai yarda daga Allah ba ne, da ƙarfinsa ne, ya fi kowa kayan aiki, ya fi kaza, ya fi kaza, ya fi kaza, ya fi kowa fulagai, to Allah ba zai sa masa albarka ba. Gancan kuma kan kujerar, amma Allah ya ɗebe albarka. Idan wannan ya faɗi don ana ganin ko kaza ko kaza, shi ba ruwansa, ya ɗauka daga Allah ne, Allah zai sa masa albarka.